إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Bayan haka ‘yan uwa, abinda khutba take tattaunawa a wannan yini na 21 ga watan Zulhijja na shekara 1445 na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 27 ga watan shida na shekara ta 2024, shine tattaunawa akan ƙarewar wannan shekara ta hijira da kuma binciken kai, ma'ana kowa ya binciki kansa me ya samu ya gabatar a shekarar, sa'an nan kuma menene tanadinsa a shekara wadda take zuwa insha Allah. Allah ya mana muwafaka. Godiya da yabo ya tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda ya sanya dare da rana mamaya juna ga dukkan wanda ke bukatan ya tuna ko kuma ya godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Muna shaida cewa babu wanda cancanci bauta sai Allah Tabaraka wa ta'ala shi kadai, ba tare da abokin tarayya ba. Sa'an nan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne kuma manzansa. Bayan haka ya ku ‘yan uwa musulmi masu girma, mu lura da abin da ke cikin wannan rayuwa na daga wa'azi da kuma abubuwan lura. Sa'an nan mu tuna cewa wannan watan mai albarka, ma'ana watan Zulhijja, shi ne wata na ƙarshe a shekara ta hijira na addinin Musulunci. To ita dai shekaran gata nan ta kusa ƙarewa saura gab, sa'an nan idan ta tafi ba za ta sake dawowa ba har abada. Abin da mutum ya aikata shi ne a rubuce, sawa'un na ƙwarai ko kuma mummuna, Allah ya tsare mu daga mummuna. Sa'an nan za a yi mutum hisabi a kanta, ko dai hisabi mai kyau ko kuma mummuna, gwargwadon abin da mutum ya aikata. Saboda haka ne Allah maɗaukin sarki ya umarce mu a matsayin bayansa cewa mu wa'azatu kuma mu yi izina, yake cewa ku yi izina ko kuma ku lura ya ku mutane masu basira. Sa'an nan Allah maɗaukin sarki ya umarci muminai cewa su ribaci lokuta waɗanda Allah maɗaukin sarki ya ba su na ayyuka na ɗa'a domin kada su yi nadama da ƙarshen al'amari. Daga cikin ire-iren waɗannan ayoyi Allah ke cewa, ku yi amfani da damar ku, musamman masu dukiya, ku ciyar daga abin da muka azurta ku kafin wata rana ta zo, kafin mutuwa ta zo ma ɗayanku, a lokacin nan ne zai roƙi Allah, ya Allah, da ma za a jinkirta mana zuwa wani ɗan lokaci ɗan ƙanƙane nan gaba, idan aka jinkirta min to zan gyara aiki na in yi sadaka ko kuma in gaskata kuma in zama daga cikin salihan bayi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce lokaci ya wuce. Allah baya jinkirta ma rai kowane rai ne matuƙar ajalinta ya zo. Ya ku musulmi, to ga mu dai muna halartar ƙarshen wannan shekara. Ya zama tilas a gare mu mu gode ma Allah maɗaukin sarki akan ni'imar da ya mana na rayuwa ma tukunna, domin sai kana raye ne ma za ka iya bauta ma Allah. Sa'an nan ni'imar da ya mana ta lafiya, sannan da gagaruman ni'ima ta imani da Allah Tabaraka wa ta'ala ya mana. Domin shi mutum ɗan adam matuƙar yana raye to yana da sauran dama da zai iya gyara ayyukansa ta hanyar yawaita tuba da roƙon gafarar Ubangiji tabaraka wa ta'ala akan laifukan da ya aikata. Allah maɗaukin sarki ya faɗa cikin Alƙur'ani cewa sai dai wanda ya tuba, ya yi imani, ya aikata aiki na ƙwarai, to ire-iren waɗannan Allah ya ce yana canza munanan ayyukansu zuwa kyawawa. Allah maɗaukin sarki mai gafara ne ko mai rahama. Sa'an nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan ɗan adam, kowane ɗan adam mai kuskure ne, amma mafi alkhairi daga cikin masu yin kuskure su ne waɗanda yake masu tuba. Saboda haka Allah ya ba mu dama har yanzu da muna raye, mu gyara abin da muka ɓata na daga ayyukanmu a farkon daga farkon wannan shekarar zuwa yanzu, sa'an nan mu ci gaba da kyawawan ayyuka. Allah ya ba mu iko. Har yanzu kuma ya ku musulmi, ita rayuwa dama ce ta musamman da Allah maɗaukin sarki ya bai wa ɗan adam musamman musulmi na ruskar abin da ya kucce masa na daga ayyuka na alkhairi, sa'an nan ya yi nadama akan abin da ya aikata na miyagun ayyuka kafin Allah maɗaukin sarki ya saukar da azaba akan shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ku koma zuwa, ku mai da al'amarinku zuwa ga Ubangijinku, kuma ku miƙa wuya zuwa gare shi kafin wata azaba, kafin azaba ta zo muku, alhali a lokacin ba za a taimaka muku ba. Sa'an nan ku bi mafi kyawun abin da aka saukar zuwa gare ku daga Ubangijinku kafin azaba ta zo muku a auke ba tare da sani ba, ba tare da tsammani ba, alhali ba ku sani ba. A lokacin nan ne rai za ta yi nadama, ta ce ya kai canta, ya hasarata akan abin da ta yi sakaci dangane da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kuma ta kasance daga cikin masu yin alfahari. Saboda haka nan, kar mutum ya zama ya samu ya riske wannan lokacin inda zai nadama, alhali kuma yanzu yana da ikon gyarawa. Allah ya ba mu ikon mu gyara. Ya ku ‘yan uwa musulmi, ya zama wajibi a kanmu mu yi ma kanmu jarabawa, mu tambayi kawunanmu domin mu tabbatar da yaya tsayuwarmu akan ayyuka na ɗa'a tun daga farkon wannan shekara zuwa wannan wata na ƙarshe, yaya ƙoƙarinmu wajen nisantar miyagun ayyuka daga farkon wannan shekarar zuwa wannan lokaci wanda yake ga ta nan ta kusa ƙarewa. Wannan zai taimaka mana mu yi ɗamara domin wato samun abin da muka rasa a shekara mai zuwa, wato wadda ke shigowa. Ya zama wajibi mu makan mu hisabi dangane da abubuwan da Allah maɗaukin sarki ba mu na dama, na lokuta manya-manya na ayyuka na ɗa'a da ake samun lada ta mamaki da alkhairai masu yawa waɗanda yake sun riga sun wuce a cikin wannan shekarar, alhali sun same mu cikin ƙoshin lafiya da kuma dama na yin amfani da su amma ba mu ba. Mu tambayi kanmu, shin mun fa'idantu da waɗannan manya-manyan lokuta, fa'ida cikakkiya, ko kuma mun yi kasala, mun yi nauyin jiki dangane da ɗa'a ga Allah Tabaraka wa ta'ala? Yana daga cikin waɗannan manya-manyan lokuta da suka gabata cikin wannan shekara, akwai watan Ramadan wanda Allah ya saukar da Alƙur'ani a cikinsa. Shin mun yi musabaka, mun yi rige-rige da sauran ‘yan uwa wajen samun alkhairi wanda Allah ya tanada ma bayansa masu azumi, masu tsayuwa, masu ciyarwa, masu yin itikafi a cikin Ramadan? Wane irin ijtihadi muka yi wajen neman goman ƙarshe na Ramadan? Sa'an nan me muka aikata domin neman Lailatul Qadari wanda yake yafi da abin nan watanni 1000 albarka? Sa'an nan mu tambayi kawunanmu, a farkon watan abin nan shekaran da ta gabata na Al-Muharram, mun yi azumin Tasu'a da Ashura, mun yi wasu sauran azumukan na nafila a tsawon wannan shekara. Sa'an nan wane irin ƙoƙari muka yi cikin waɗannan cikin kwanukan da suka gabata wanda yake su ne mafifita daga cikin kwanukan duniya gabaki ɗaya, ma'ana kwanuka guda 10 na farkon wannan wata na Zulhijja? Sa'an nan kuma har yanzu mu tambayi kanmu, shin mun yi azumin Arafa, mun roƙi gafara Allah madaukin sarki, mun yi ayyukan alkhairi a cikin wannan yinin? Shin sa'an nan kuma a ranar sallah, ma'ana ranar yanka, mun tsaye da mafificin aikin da Allah ya fi so a wannan yinin? Sa'an nan shin mun ɗabbaka abin da Allah maɗaukin sarki ya umarce mu na yawaita zikiri da ambatansa a cikin ayyamu tashrik, ma'ana 11, 12, 13 na watan Zulhijja, kamar yadda Allah maɗaukin sarki ce ku ambaci Allah maɗaukin sarki a cikin ƙididdigaggun kwanuka? Sa'an nan wani irin ƙoƙari muka yi a cikin darare da suka gabata na wannan shekarar tun daga farkonta? Shin muna tashi da daddare muna yin sallah musamman uku kashi 1/3 na ƙarshe na dare wanda Allah maɗaukin sarki ya sifata muminai cewa suna miƙewa, suna rabuwa, jikinsu yana rabuwa daga makwancinsu, suna tsayuwa, suna addu'a, suna roƙon Allah maɗaukin sarki, suna masu jin tsoro, tsoron azaba da roƙon rahamar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Sa'an nan suna ciyarwa daga abin da Allah ya arzuta su. Sa'an nan ya ce dangane da su, kaɗan ne daga cikin dare wanda yake suke yin bacci. Sa'an nan suna nan suna istighfari, suna roƙon gafarar Allah maɗaukin sarki a wannan yanki na ƙarshe na dare. A tsawon wannan shekarar mun yi amfani da wannan lokacin domin yin haka? Ya kai musulmi, ka tambayi kanka har yanzu, miskini nawa da maraya nawa ka ciyar a tsawon wannan shekaru, a waɗannan watanni? Sa'an nan sau nawa ka rasa sallar jam'i Kuma sau nawa ka rasa sallar Juma'a akan uzuri wanda yake na shari'a? Idan an yi sa'a, alhamdulillah, baka taɓa rasawa ba, alal misali, to ga wata tambayar: a wane lokaci ne kake zuwa sallar Juma'a? Kana zuwa ne a makare a lokacin da liman ya fara khutba, lokacin da wasu sun yi sadaka da raƙumi, kai kuma ka yi sadaka da ƙwai? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, duk wanda ya yi wanka a ranar Juma'a, wanka irin na janaba, sa'an nan ya taho masallaci lokacin farko, to za a bashi lada kamar wanda ya yi sadaka da raƙumi. Kaga ko rago, duk wanda suka yi sun san tsadar rago tukunna, ina magana kuma raƙumi. Sa'an nan wanda suka zo a sa'a ta biyu, za a ba mutum lada kamar wanda ya sadaka da wato sanuwa. Wanda suka zo bayan su, za a ba mutum lada kamar wanda ya sadaka da rago. Wanda suka biyo su kuma sa'a ta huɗu, za a ba su lada kamar wanda ya sadaka da zakara ko kuma kaza, subhanallah. Sa'an nan kuma waɗanda suka biyo su, ladansu shine kamar wanda ya sadaka da kwai. Wannan kwai ɗin nan wanda yake yanzu dai duk da tsadansa kila bai kai 200 ba har yanzu. Kaga ya zaka kwatanta kanka da wanda ya samu raƙumi? To ka tambayi kanka, a tsawon shekara raƙuma nawa ka samu ko kuma ƙwayaye nawa ka samu? Sa'an nan menene tanadinka na gyara wannan kuskure da kai? Sa'an nan a wani ɓangaren kuma, ya ku musulmi, mu tambayi kawunan mu wani irin ƙoƙari muka yi na nisantar abubuwan da Allah ya haramta da kuma aikata sabo a cikin wannan shekara. Sa'an nan da yawa wani irin dukiya ne wadda ta biyo ta hannunmu ta haram muka kauce ba mu karɓe ta ba saboda tsoron Allah maɗaukin sarki, ta hanyar ciwa-ciwa da rashawa da cin hanci? Sannan yaya muka kawar da idonmu dangane da kallon abin da yake na haram? Sa'an nan alfasha da ta tunkare mu, mun kauce mata, mun nisance ta? Sa'an nan mun kame hannuwanmu daga zaluntar bayan Allah maɗaukin sarki? Duka waɗannan mu tambayi kawunanmu. Alhamdulillah, ya ɗan uwa, idan ka kasance ka samu alkhairi mai yawa daga cikin waɗannan tambayoyi, to ka gode ma Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya maka muwafaka kan aikata irin wannan manya-manyan ayyuka, ka roƙe shi ya tabbatar da kai har zuwa lokacin da zaka bar duniya. Allah maɗaukin sarki ya ce duk wanda ya ji tsoron tsayawa gaba ga Ubangijinsa tabaraka wa ta'ala, ya hana ma kansa bin son zuciya, Allah maɗaukin sarki ya ce aljanna ita ce makomarsa. Sa'an nan ɗan uwa, idan ka kasance ka yi kasala, shedan ya ribace ka, ka aikata munana, to ka tuba zuwa ga Allah maɗaukin sarki, ka roƙi gafaransa, Allah mai gafara ne mai jin kai, domin ka shiga wannan sabon shekara da ke zuwa alhali kana mai ɗamarar yin ayyuka na ƙwarai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe mana, Allah mana gafara, Allah ya inganta mana al'amuran mu, Allah ya mana maganin fitintun da ke damun mu a cikin wannan ƙasa tamu mai albarka.